Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat na marubuciya Mamar Nusaiba, ni kuma Furaira Abbas na gabatar. Kada ku manta mun tsaya a daidai inda kowa ya tashi aka yi sai da safe. Hafsat na shiga ɗakinta ba ta yi zuciya ba ta sake duba wayarta ko za ta ga saƙon Kamis, amma shiru. Tashi ta yi ta ajiye wayarta ta shiga toilet, tana fitowa darduma ta shimfiɗa hijab ɗinta ta saka ta tada iƙama. Bayan ta gama ta gyara gadonta tukuna ta kwanta cike da tunanin Kamis har bacci ya yi awon gaba da ita. Yaya Habib ne a mota sai kiran lambar Hafsat yake yi amma ba a ɗauka. Cike da damuwa ya nufo school jami'ar su, yana zuwa ya ga student suna fitowa. Dube-dube ya soma yi ko zai ga Hafsat, amma bai ga ta fito ba. Tsayawa yayi yana jiran ya ga inda za ta ɓullo. Bayan ɗan lokaci sai ga Hafsat ta fito, a hankali take tafiya. Hajijiya na ɗaukar ta. Da sauri Yaya Habib ya ƙaraso wajenta ya ce, "Ƙanwata, baki da lafiya ne?" Kallon shi Hafsat ta yi tana lumtse ido ta ce, "Yaya, please ɗaukar ni ka kai ni gida. Baba direba bai zo ba, zazzaɓi nake yi." Habib ya ce, "Dama baki da lafiya ne? Ko a school?" Bai ƙarasa maganar ba Hafsat ta faɗo jikin shi tana numfashi. Hannu ya sa ya ɗago ta yana faɗin, "Subhanallah, hajijiya kike ji?" Hafsat ta buɗe baki za ta yi mishi magana kawai amai ya zo mata. Da ɗan sauran ƙarfin da ya rage mata take ƙoƙarin raba jikinta da na Yaya Habib. Riƙe ta Yaya Habib yayi ya ce, "Kar ki faɗi." Hafsat za ta yi magana amai ya sake zubo mata, ta wanke rigar Yaya Habib da shi wanda babu komai sai ruwan da ta yi ta sha Salma na hana ta, amma sai da ta sha gora biyu. Sai da ta gama wanke shi tas tukuna ta kwanta a jikin shi kamar ba ta numfashi. Yaya Habib duk ya ruɗe ganin halin da Hafsat take ciki, ɗaukar ta yayi ya kai ta mota. Salma ce ta ƙaraso da ɗan gudunta tana faɗin, "Yaya Habib, ga magani na kawo, amshi ka bata." Ta miƙa mishi maganin, amsa yayi ya ce, "Na gode." Salma murmushi ta yi ta ce, "Haba, meye na godiya? Hafsat ai 'yar uwa ce. Duk abin da na mata babu godiya a tsakaninmu." Murmushi yayi ya ce, "Haka ne, mu tafi." Sallama suka yi ya shiga mota ya bar school ɗin. Gudu yake sosai kamar zai kifa ganin yadda Hafsat take jan numfashi. Yana zuwa hospital da sauri yayi parking ya fito baya ya buɗe ya ɗauko ta ya nufi ciki yana kiran nurse. Gado aka kawo ya ɗaura ta suka shiga wani room, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofar yana ya rasa mai zai yi, ya kasa zama ya kasa tsayuwa. Sai safa da marwa yake yi daga bakin ɗakin zuwa wajen kujerun da suke jere a wajen. Bayan awa ɗaya nurse ɗin ce ta fito. Da sauri Habib ya nufo ta ya ce, "Doctor, ya jikin nata?" Murmushi ta mishi ta ce, "Da sauƙi, mu je a siyo mata magani." Binta Habib ya yi ta bashi takarda da ta kai shi inda zai sayi maganin. Yana isa ya ba da takardar suka haɗa mishi maganin aka bashi ya dawo bakin ƙofar. Doctor ɗin ta dawo ta ce, "Ka shiga, maganin an rubuta yadda za ta sha. Don Allah a kiyaye. Na yi mamakin ganin ƙaramar yarinya tana ɗauke da ciwon zuciya." Habib cike da tashin hankali ya ce, "Ciwon zuciya kuma doctor? Yarinyar da ko aure ba ta da shi?" "Ni ma na yi mamakin haka, amma don Allah kuke saka ta farin ciki. Ku daina bari tana shiga damuwa. Idan ana barinta tana yawan tunani, wata rana za ku iya rasa ta. Wato ma'ana zuciyarta za ta iya bugawa a kowane lokaci ta bar duniya. Don haka a kiyaye. Allah ya ba da lafiya. Na rubuta muku sallama." Tana faɗin haka ta bar wajen. Habib kuwa ya ma rasa wani irin kalar damuwa yake ciki. Da ƙyar ya shiga cikin ɗaki, ganin ta yayi a zaune tana kallon sama, wato dai tunani take yi. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Sannu ƙanwata." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Yauwa yaya, mu tafi gida." Shi ma murmushi ya mata ya kama ta ta sauko a kan gadon. Fitowa ta yi suka nufi waje, ya buɗe mata mota ta shige suka nufi gida. Suna zuwa gida Mami suka samu tana danna kira a wayarta. Mami ta ce, "Hafsat, lafiya na ganki duk kin yi sanyi?" Yaya Habib ya ce, "Daga hospital muke Mami, bata da lafiya ne, shi yasa kika ga bata dawo da wuri ba." Mami ta ce, "Hankalina ne a tashe. Baba direba ya je ɗaukar ta amma ya dawo ya ce min bata nan, an ga wani saurayi ya ɗauke ta a mota. Ashe ma kai ne, me ya same ta?" Yaya Habib ya ce, "Eh, ni ne Mami, zazzaɓi ne take yi." Mami ta ce, "To Allah ya bada lafiya. Kai ta ɗakinta." Wucewa suka yi ya kai ta ɗakinta. Kwantar da ita yayi ya rufe ta da blanket. Tukuna ya dawo kusa da ita ya zauna ya yi tagumi. Kallon shi Hafsat ta yi ta ce, "Lafiya?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Hafsat, Hafsat, Hafsat."
Sau nawa na kira sunanki?" Hafsat da ta tsorata da ganin yadda yayan nata ya dawo lokaci ɗaya ta ce, "Sau uku, yaya." Habib ya ce, "Yanzu ke ba za ki daina saka damuwa a ranki ba? Ki daina wannan banzar tunani. Ni na rasa ke wace irin yarinya ce." Murmushin da ya fi kuka ciwo Hafsat ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ni ma ba yin kaina ba ne, Allah ne ya jarabce ni da wannan ƙaddarar. Ko da yaushe ina roƙon Allah ya bani ikon cinye wannan jarabawa. Ni ma na gaji da abin da Kamis yake min, amma na kasa daina kula shi. Dan Allah yaya kake mini addu'a Allah ya cire min son Kamis a zuciyata, tunda shi baya nuna damuwar shi a kaina, baya bani kulawa." Ta kai ƙarshen maganar tana fashewa da kuka mai cin rai. Yaya Habib ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma zan taya ki da addu'a, amma ki daina yawan tunani, yanzu haka kina ɗauke da ciwon zuciya. Don Allah ƙanwata ki canza, bana son ganin ki cikin damuwa." Rintsa idonta Hafsat ta yi jin wai ita ce ɗauke da ciwon zuciya. Sallama yaya Habib ya mata ya fita a ɗakin. Yana fita Hafsat ta ɗauki wayarta ta kunna, yana buɗewa ta kira lambar Kamis. Yau ta ci sa'a ya ɗauka a kira ɗaya. Cike da farin ciki ta ce, "My honey, barka da warhaka." Kamis ya ce, "Barka dai my Hafsat, ya kike, ya su mami?" Cikin farin ciki ta turo saƙo jiya ban cikin farin ciki, "Kin turo min saƙo jiya ban miki reply ba, lokacin ina tafiya ne a mota, shi yasa da na zo gida kuma wayana ba caji sai na manta." Hafsat da take jin ta kamar sabuwar ƙyanƙyasa ta ce, "Ba komai, dama na kira ka ne na faɗa maka bani da lafiya. Yanzu muka dawo daga asibiti, har ƙarin ruwa aka yi mini." Kamis ya ce, "Allah ayya, Allah ya baki lafiya. Yanzu zan je kasuwa, idan na dawo ko zuwa gobe ne zan zo na ga jikinki." Hafsat ta ce, "To ba komai." Nan suka yi sallama. Kamis na kashe wayar shi ya yi wulgi da ita ya ce, "Sha sha sha, to meye na wani kira na kina faɗa min? To babu inda zan je, ina gida." Nuruddin na jin sa yayi banza da shi. Hafsat kuwa ji ta yi damuwarta ya ragu tunda yau masoyin nata ya kula ta. Wasa-wasa Hafsat sai da ta yi sati bata je school ba, tana gida ba lafiya, amma ko da wasa Kamis bai zo ya ganta ba. Da ta kira shi, ƙarya ya sharara mata ya ce babansu ne ya aike shi Abuja, shi yasa bai zo ba, kuma ƙarya yake yi, babu wata Abuja, yana nan. Nuruddin ne kawai ya je ganin ta sau biyu, yana tausayawa Hafsat ganin yadda take mutuwar son abokin nashi, shi kuma baya kula ta sai ya ga dama. Kamis ne ya fito sanye da shadda yellow, ya sha gilas, sai zuba ƙamshi yake yi. Momin shi ta ce, "To su Kamis, sai ina haka, ko gidan su Hafsat zaka je ne? Masha Allah, ai kuwa kayi kyau." Kamis ya yi murmushi ya ce, "Momi, can zan je, ta ce min bata da lafiya ne, zan je na duba jikinta. Daga nan sai na wuce kasuwa wajen Daddy." Momi ta ce, "Ayya, Allah sarki baiwar Allah, Allah ya bata lafiya. Ka ce ina gaishe ta da jiki kaji." Kamis ya ce, "To mami, na tafi." Mami ta ce, "Okay, Allah ya tsare mini kai." "Amin," Kamis ya ce tukuna ya bar gidan. Hafsat kuwa tun da Kamis ya ce zai zo ko baccin kirki ba ta yi ba, tana ɗauki. Tana tashi daga bacci girki ta yi kala-kala, bayan ta gama ta shiga wanka, tana fitowa ta zauna a gaban madubi. Kwalliya ta tsara mai kyau, ita ma kanta da ta kalli fuskarta a madubi sai da ta jinjina wa kyawu irin nata. Murmushi ta yi ta ce, "Masha Allah." Wayarta ce ta yi ringing, da sauri ta duba, ganin Kamis ya sa da sauri ta ɗaga kiran ta kara a kunne ta ce, "Hello honey, ka zo ne?" Daga can ɓangaren Kamis ya ce, "Eh, na zo my Hafsat, ina jiran ki." Ya kashe kiran nashi. Hijab ɗinta ta ɗauka, kicin ta nufa ta ɗauko ruwa mai sanyi da juice mai sanyi ta nufo ɗakin baƙi, ta san yana ciki. Da sallama ta shiga, amsa mata yayi yana kallon ta. Ƙarasowa ta yi ta ce, "Barka da zuwa honey." Murmushi ya ce, "Yauwa my Hafsat ɗina, ya kike, ya su mami?" "Lafiya ƙalau," Hafsat ta amsa tukun ta zuba mishi ruwa ta miƙa mishi. Ta ce, "Bismillah." Amsawa yayi ya ce, "Thank you." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Ba komai." Kaɗan ya sha ya ce, "Alhamdulillah." Mai aikin su ce ta shigo da sallama, amsa mata suka yi, ta shigo ta ajiye kular abincin da ke hannunta. Kamis ya ce, "My Hafsat, ya jikin naki?" Cike da jin daɗi Hafsat ta ce, "Da sauƙi, gobe ma zan koma school." Kamis ya ce, "To masha Allah, Allah Masha Allah, hakan yayi kyau. Murmushi kawai Hafsat ta yi. Kamis kuwa sai satar kallon Hafsat yake yi ganin yadda ta mishi kyau. Yana murmushi ya soma maganar zuci ya ce, kai gaskiya na yi dacen mata. Hafsat, kin haɗa komai wanda ɗa namiji yake buƙata a wajen ƴa mace. Hafsat ta ɗago ganin ta yi yana kallon ta, ta buɗe ko ƙiftawa baya yi ta ce, "Honey, ya dai?" Murmushi ya ja sai numfashi ya ja sai kuma ya basar ya ce, ba komai, na ga kin yi kyau ne. ‘Yar dariya Hafsat ta yi ta ce, na gode. Hira suka soma wanda duk Hafsat ce mai surutun. Babu jimawa Kamis ya mata sallama ya fita gida. Hafsat ta dawo ciki sai murna take, yau Kamis ya zo ganin ta. Mami ta ce, a yarinyar nan Allah ya shirye ki, kike tafiya kina dariya ke kaɗai. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, Mami, Kamis ne fa ya zo duba ni. Mami ta ce, to yayi kyau. Ficewa ta yi ta ce, Mami, gidan mama zan je, Yaya Habib na gida, zan je mu yi hira. Mami ta ce, a dawo lafiya, ki ce ina gaishe ta. Hafsat ta ce, to mami. Tukun ta ɗauko wayarta ta fita waje. Tana fita ta yi wa baba direba magana. Murmushi ya ce, a'a Hafsat, ina za ki je? Hafsat ta ce, zan je gidan mama ne, ka kai ni baba direba. Ya ce, okay, shiga mu je ko. Shiga ta yi suka nufi gidan mama. Suna zuwa Hafsat ta mishi sallama ta shiga ciki. Da sallama ta shiga falon mama ba ta nan. Mama ba ta falon, don haka sai ta wuce sashen Yaya Habib. Shiga ta yi tana faɗin, yaya, yaya, ina kake ne? Bai amsa mata ba. Hakan ya sa ta nufi cikin bedroom ɗin shi. Hango shi ta yi kwance a kan bed ɗin shi yana juyi. Da sauri ta hayo kan gadon ta ce, yaya, me ya same ka? Baka da lafiya ne? Baka ci abinci ba ne? Duk ta jero mishi wannan tambayoyi a lokaci ɗaya. Habib ya buɗe idon shi da ya yi jajur kamar garwashi ya ce, ƙanwata ke ce? Yana fitar da numfashi da sauri. Hafsat da tuni idonta ya cika da hawaye ta ce, ni ce yaya, baka da lafiya ne? Kasa bata amsa ya yi. Hafsat cire hijab ɗinta ta yi, towel ɗin shi ta ɗauka ta shiga toilet. Jiƙo shi ta yi da ruwa ta fito kicin ta shiga ta ɗauko wata roba 'yar madaidaiciya ta zuba ruwan mai sanyi ta saka towel ɗin kan gadon ta hau ta ce, yaya, tashi na jiƙa maka jiki sai zazzaɓin ya ɗauke. Kallon ta Habib ya yi ya ce, ki min a hankali, ba zan iya tashi ba. Hafsat ta ce, a'a yaya, bari na tashe ka da kaina. Ɗago shi ta fara yi amma ta kasa, sai nishi take kamar ta ci gudu amma ko motsi baya yi. Yaya Habib kam dariya ma ta bashi ganin yadda take nishi. Daurewa yayi ya tashi zaune suka daurewa ya tashi zaune sauka ta yi ta ɗauko robar tawul ɗin da ta ɗauko robar tawul ɗin ta ringa matsa mai a jiki. Shi dai sai da ta ji jikin nashi babu zafi tukuna ta bar shi. Yaya Habib ya ji daɗin jikinsa sosai. Kallon ta yayi ya ce, na gode ƙanwata, Allah ya nuna min ranar aurenki. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, haba yaya, meye na godiya? Kai da kake mini idan bani da lafiya, kai dai kawai Allah ya baka lafiya. Habib ya yi murmushi ya ce, amin my ƙanwata na amin my ƙanwata. Zama ta gyara suka ci gaba da hira. Kamis na fita daga gidan su Hafsat kasuwa ya nufa wajen babansa. Yana zuwa ya samu wata budurwa suna faɗa da masu tsaron shagon. Kallon su yayi ya ce, lafiya? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, ranka ya daɗe, wannan yarinyar tun ɗazu take nan tana mana rashin kunya. Kamis ya kalle ta ya ce, baiwar Allah, lafiya kike ɗaga murya a cikin kasuwa? Harara ta aika mishi ta ce, eh an yi ɗin, atamfa na zo siya don shi ne na maido su canza min, shine suka ce wai ba za su canza ba. Kamis ya ce, mu ga atamfar. Miƙa mishi ta yi ya amsa ya shiga ciki ya canza mata. Miƙa mata yayi ya ce, to gashi shikenan. Murmushi ta yi ta ce, eh na gode, kai kana da fahimta. Kamis shi ma murmushi yayi ya ce, na gode, tukuna ya bar shagon. Hafsat har da dare tana tare da Yaya Habib. Komai ita take mishi. Yanzu alhamdulillah zazzaɓin ya sauka. Hafsat ta kalli Yaya Habib ta ce, yaya, yau fa Kamis ya zo gani na.
Habibu ya ce, "Masha Allah, masha Allah. Kenan sai ya zo ganin ki ko?" Hafsat ta ce, "Eh, ya ce baba ya aike shi Abuja ɗaukar wasu kaya. Sai jiya ya dawo, shine yau ya zo ganin shi." Habibu ya ce, "To ya yi kyau." A zuciyar shi kuwa yana jinjina ƙarya irin ta Kamis, wai baba ya aike shi Abuja, ɗan ƙarya. Ya ce, "Lalle ƙanwata, Allah zaɓa miki abin da ya fi alkhairi abar ƙaunata." Hafsat ta ce, "Yaya, zan je gida, bari na je direba kuwa ya kai ni, bari na je direban ku ya kai ni, ko kuma kai za ka kai ni ne?" Ta faɗa tana narke fuska. Habibu ya ce, "A'a, ki je ya kai ki, za mu yi waya." Hafsat ta ce, "To shikenan, bye, gobe ina da school, sai mun yi waya." Habibu ya ce, "Okay, ki gaishe da mami." Ta ce, "To." Nan ta yi gaba. Fitowa ta yi, ta yi wa mama sallama, direba ya kai ta gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani: +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.
To masu sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na uku. Ku ci gaba da yi mana subscribe, comment da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro.